Misbah, Episode 76, Episode na 76. Dini ya ci gaba da cewa, Farida, na soki so da ban san irinsa ba, amma tun da na haɗu da Misbah na gane ashe wanda na yi miki na wasa ne, na yarinta ne, har yanzu ina kallon ki a matsayin mace mai son kanta, mace marar zuciya. Farida, har yanzu ina jin zafin wai ina hankalina da tunanina suke da na tsaya na ɓata lokaci a kanki. Idan na tuna haka ina yin nadamar ɓata lokacina da na yi a kanki. Don haka ina mai faɗa miki ba ki ga komai ba cikin rayuwarki akan abin da za ki gani nan gaba. Farida, babu son ki fa ko ɗigo a cikin zuciyata, duk so na da ƙaunata gaba ɗaya suna gurin Bahijja. Wasu irin hawaye ne suka fara zuba a fuskarta. Ta ce, Dini, me na yi maka haka ka tsane ni? Ba ni da kyau ko wani tsari da ba za ka iya duba na ka ce kana so na ba? Ina da wani ciwo ko na ƙasu da ba za ka iya kallo na ka ce kana so na ba? Ka faɗa min na ji, kai nake sauraro. Ta faɗa cikin tsawa da tarin masifa a kan fuskarta. Farida, kin riga da tuni kin fita a raina, kuma ba ni da lokacin da zan ƙara iya duban ki na ce ina son ki. Ba ƙarya, a baya na so ki fiye da tunanina, amma yanzu lokacin haka tuni ya shuɗe, don haka ba ni da lokacin baki wannan amsar. Ke da kanki ya kamata ki nema amsoshinsu da kanki. Duk da ta ji zafin kalaman da ya mata amfani da su, sun shige ta sun kuma taɓa mata zuciya sosai, amma haka ta danne sannan ta ce, ko me za ka faɗa ka faɗa, har ka yi nasarar rasa hankalinka. Idan na tuna haka na san ko ba komai ba za ka taɓa manta sona cikin ranka ba. Amma na rantse saki ya zamo maka wajibi, ka yi min ko ka ƙi, ko ka so ko kada ka so, domin ba zan zauna baƙin ciki ya kashe ni ba. Nan zuciyarta ta karaya, take ta fashe da kuka. Bai sake cewa da ita komai ba, ya duka ya ɗauki hoton Misbah ya yi gaba, ya bata cikin ɗakin tana ta kuka. Bin bayansa ta yi da kallo cikin ƙunar rai da takaicin da ya sa ta. Haƙiƙa ta ƙara tabbatar ma da kanta cewa har yanzu ba ta gama sanin wane ne Dini ba. Dada ne wani ya faɗa mata wannan rana za ta zo ta same ta, za ta ƙaryata. Ko a cikin mafarki ba ta taɓa tunanin Dini ya fito fili ya faɗa mata cewa ya yi nadamar son da ya yi mata ba a baya. Lalle yau ta yarda da abin da Dini ya taɓa faɗa mata na cewa shauƙi na canzawa. Yau ta ga sauyin shauƙi ta tsananin gaskiyar abin da Dini ya faɗa a ƙwayar idonsa na cewa baya son ta, ya yi kuma nadamar son da ya nuna mata a baya. Ta ce, "Oh, Bahijja, na tsane ki, na tsane ki tsana mai matuƙar yawa, domin zuwanki cikin rayuwar Dini kika tarwatsa min dukkan farin ciki na. Kin cire sona cikin zuciyar Dini yadda ba zan kuma wani tasiri cikin rayuwarsa ba. Bahijja, kin kassara min rayuwata har na ji bana wani farin ciki da auren Dini da na yi. Don haka na ci alwashin ko kin dawo cikin rayuwar Dini, ni ma sai na miki sanadin da ba za ki taɓa yin farin ciki ba. Dini, kai ma tun da ka ce za ka hana ni farin ciki na har abada, ni ma zan yadda na zauna da kai mu zauna cikin ƙuncin da damuwa." Nan kuka ya ci ƙarfinta. To zaman Farida da Dini sai gyaran Allah, domin kullum cikin tashin hankali da ƙona wa juna rai suke, yadda baya ragawa Farida haka ita ma ba ta raga masa. Zaman nasu ya dawo sai addu'a. A kullum Dini ya kalli Farida sai ya ƙara jin tsananin ƙiyayyarta ta zo masa, amma haka yake haƙura ya bata, domin zama da ita haka shine zai sa ya rama dukkan abin da ta yi masa. Kamar yadda ya saba, idan ya ɗauki lokaci yakan je can Kaduna da duba mahaifansa, yau ma haka ya yi, shi kaɗai ya zo ba tare da su Farida ba. Zaune yake gaban mama suna hira, ta dube shi ta ce, Dini, kaga ko yadda ka koma, sam har yanzu baka cikin walwala kamar da. Anya kuwa Dini, A ce rayuwarka a haka za ka ƙarasa ta cikin ƙunci da hana kanka farin ciki, ka hana zuciyarka natsuwa. Dini, ina jin tsoron yadda nake ganin yanayinka a ko da yaushe. Ina jin tsoro kada ka koma halin da ka shiga a baya. Wai ba za ka haƙura ka fitar da Bahijjan nan daga ranka ba? Wani irin kallo ya yi wa mama cikin jin zafin abin da ta faɗa masa. Ya ce, "Mama, don Allah mu bar batun Bahijja, komai ya ƙare kuma komai ya wuce. Tunda bana tare da ita a yanzu, bana son ana saka ta cikin duk bayanin da za mu yi. Ƙunci da damuwa kuwa ban san lokacin da za su banni ba. Mama, na roƙe ki da ki bar zancen Bahijja, ki manta da komai. A yanzu ta yi nisa da mu, babu wani abu da zai sa a dinga kawo ta cikin maganar da za mu yi da ke. Mu batta haka. Mama, ban yi tunanin za ki iya rufe ido ki hana ni damar yin farin ciki ba. Na yi tunanin za ki fahimci na girma, saɓanin da da na kasa gane daidai da rashinsa. Amma dai komai ya wuce, mu bar wannan maganar. Ina son ganin baba, ba mu gaisa da shi ba, amma kafin ya tashi bari na shiga mu gaisa da su umman Farida." Miƙewa yi, bai jira ya saurari abin da maman za ta ce ba, ya fice abinsa. Hawaye ne suka dinga fita daga idanunta sosai. Tabbas furucin da Dini ya yi mata gaskiya ne. Ita ce mafarin komai. Idan da bata dage ta haɗa auren Dini da Farida ba, da duk haka bata faru ba. To amma abinka da ƙaddara, tun da Allah ya tsara faruwar haka, ai dole ne hakan ta faru. Sai ta ji an ce, "Ba fa kuka zaki ba, Hajiya Aisha, ko da yake ke ce kika so yin hakan, ko me ya faru a wannan taɓarɓarewar ke ce sila." Tana jin wannan furucin ta gane mai yinsa. Alhaji Umar ne. Nan ta juyo ta kalle shi, yana tsaye cikin jallabiya mai gajeren hannu, idanunsa ɗauke da tabarau. Sannan ya ci gaba da cewa, "Duk na ji abin da kuka tattauna, ina bayan ku, ina jin ku. Lalle ba mu yi wa yaron nan adalci ba. A baya na yi alkawarin ba zan sake shiga sabgar gidansa ba, amma daga baya da kika yi min bayani har na yadda. Bayan jajircewar da na yi da ba zan goya miki baya ba, lokacin idanunki sun rufe da son ganin ya auri Farida. Hajiya Aisha, zuwanki gidan Dini duk shine ya haddasa haka. Da kin basu ya tsara gidansa yadda yake so, da duk hakan bata faru ba. Maganar Dini ya fitar da tunanin Bahijja duk bata taso ba. Na ga makarantar Dini ba tun yau ba, shi namiji ne tsayayye akan abin da yake so. Idan yana son abu, babu mai iya raba shi da abun. Haka idan yana ƙin abu, babu wani mahaluki da zai sa ya so abun nan dole. To haka Bahijja da Farida suke a gurinsa. Idanunmu sun rufe tun farko ga nuna son kanmu, saɓanin bawa yaronmu abin da yake so. Yanzu ya zama dole mu ɗauke hankalinmu ko yin shishigi a rayuwar ɗanmu, mu bar shi ya tsara rayuwarsa yadda yake so, tunda mu duk abin da muke masa sai ya zamo masa matsala, amma rashin tsayawa mu ba shi damarsa ya sa hakan take faruwa. Don haka mu yi ƙoƙarin ganin mun dawo masa da farin cikinsa, farin cikinsa kuwa a nan shi ne mu nemo masa Bahijja." Kuka Hajiya Aisha ta ci gaba da yi tana cewa, "Alhaji, a wannan na yadda ni ce na rusa rayuwar farin cikin Dini, ni na jefa shi cikin wannan damuwar da kaina, domin na yi wa Bahijja magana da munanan kalamai wanda har yanzu idan na tuna irin kalaman da na jefe ta da su, nakan ji kunya da nauyinta na kama ni. Na zama butulu, na manta tarin alherin Bahijja a tare da mu. Son ganin farin cikin Farida ya sa na manta da dukkan alherin da ta yi min a baya." To, tun da Dini ya baro Kaduna, ya ji san baya son komawa, domin ya fuskanci can ma idan ya ji sai ya dawo da wata damuwa bayan wadda yake tare da ita a yanzu. Rayuwar gidan Dini a yanzu san babu wani daɗi, kullum haka zai keɓe kansa yana tunanin Misba da yawan tunanin yanayin da suke shiga a lokacin suna tare. Don haka ya ware gidan gonarsa, nan ne kaɗai zai ke tuno masa da rayuwar jin daɗinsu da suka gudanar ta ƙarshe, domin a tun wannan ranar da suka baro gidan gonar ba su ƙara shiga wani shauƙi mai daɗi ba. Haka zai shiga tunanin wani abu zai yi a rayuwarsa wanda zai saka shi farin ciki, wanda idan ya haɗu da Bahijja za ta yi farin ciki.
Nan kullum zai zauna yana ta tunani. To Farida kuwa kullum damuwa ce take ƙara daɗuwa a kanta, domin yanzu tsananin ƙiyayyar da Dini yake nuna mata abin yana matuƙar ba ta tsoro, domin sashi take a gaba tana kuka akan ta gaji ya sake ta, ma sai banza da ita. Sai dai duk da irin zaman doya da manjan da suke, hakan bai hana shi sauke haƙƙin aurenta a kansa ba, sai dai ita idan ta yi masa bori haka zai tattara ta ya watsar. Da haka dai ta yi ƙoƙarin danne duk wulaƙwancin da yake mata, ta rungumi karatunta, ta tattara ta watsar da shi. Sai dai duk abin da suke bai bari abin ya taɓa rayuwar yaransu ba. Idan ya so nishaɗi zai ɗauke su fita yawo da su ya bata a gida, sai lokacin da ya ga dama ya dawo da su, wanda ta fuskanci nan ma salo ne ya ɗauko don ganin ya ƙona mata rai.